Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV, barkanmu da sake saduwa wani shirin namu na Hantsi Daga Gidan Kowa, wanda a wannan zangon na zamantakewa mun gayyato Malam Muhammad Dan Sudan. Malam Muhammad, barka da shigowa.
To, kakka ba shi Sudan ɗin kenan, Malam Idris.
Na ba shi Sudan.
A kakka rarime shi ka bai da shi dai gida Najeriya shi.
Kenan gida Najeriya ko Sudan ɗin gaba ɗayan ba ko ya. Barka da shigowa shirin Hantsi Daga Gidan Kowa a zangon zamantakewa.
Barka da zuwa.
Masu sauraro suna son su ji wacce tsaraba ne ka zo musu da ita cikin wannan shiri na zamantakewa.
Ai Malam Idris Kakatare ya zo da tsarabobi da yawa. Duk da a bayan kyamara ya ce ya zo da zantuttuka. To amma masu kallon mu, ku bibiye mu tare da wannan babban bako namu, Malam Muhammad Ibrahim, inda ya zai mana da abubuwa da dama wanda zai tattauna mana da shi ɓangare da wasu abubuwa da Hausa ke fuskanta a wasu ƙasashe na duniya. To da farko dai, Malam Muhammad, tambayar da zan fara maka, ko in ce abin da masu kallon mu suke sha'awar su daga bakinka dangane da ga ka kai Bahaushe amma ka tashi a wata ƙasa da ba taka ba, kuma mun duba cewa a shekarun baya Hausawa an musu fincin kau a ƙasar Sudan a ɓangaren ilimin boko. To kai ya aka yi, malam, gashi yanzu kai a wannan shekaru mun same ka har kayi digirgire ma zan ce a ɓangaren karatu? To ya hakan ta faru?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Da farko, ni Muhammad Ibrahim, kuma ɗan ƙasar Sudan ne, ɗan Sudan ne. Tunda za a iya samun Bahaushe a ko'ina.
Ƙwarai da gaske.
A same shi a Sudan, a same shi a Saudiya, a same shi a wajaje daban-daban.
Daban-daban, ƙwarai.
A zuwa ga aka yi na digirgire ko na yi karatun boko, akan cewar mayawanci Hausa Fulani sun guji karatun boko a can lokacin da ya wuce.
Ƙwarai da gaske.
Na farko ni na tashi a gida duk mutane ne suna son ilimi.
Masha Allah.
Kuma babanmu, Allah yarhamu, yani mutum ne mai son ilimi sosai. Amma shi kan shi baban namu iya da sharaɗin cewar in za ka yi ilimi na farko kan ka yi na boko sai ka yi na Islamiyya.
Ƙwarai da gaske.
Na Muhammadiyya kenan.
Na Muhammadiyya yi. To a hakan ni na yi karatun Muhammadiyya kahin na fara karatun boko. Kuma na yi karatu na farko halwa, aiwa, halwa. Mu'az Habib, yani malami ne sosai, ya yi taimako akan cewar ya karanta ɗiyanmu na Hausawa kuma da guntun mutane duk wanda suke
suke da sha'awar yin
sha'awar yin karatu a wannan lokacin. To na yi karatun Ƙur'ani, na haddace Ƙur'ani da farko. Yani, kuma a bayan nan, yani a gidanmu, ko in ce maiwaici Sudan suna karatun boko amma da ɓangaren Larabci, bil lughal arabi, yani mithaq al arabi. Ya zamo ni kuma bayan na haddace Ƙur'ani daga baya, to da aka tashi za kai ni a makarantar boko, ina da wani yayana ana ce mai Hamza Ibrahim Umar. To sai daddagen cewar ni sai dai a kai ni makarantar Turanci.
Turanci.
To na fara basic ina, basic school ina da Turanci, zuwa ga na zo secondary school. Na zo ka secondary school St. Peter and Paul. Na zo university, hakan na karanta business administration, Canadian Sudanese College. Duk private private ne.
Masha Allah.
Bayan haka kuma da na tashi masters ina, na yi master a University of Science and Technology, Jami'at al-Ulum wa Taqana a nan Sudan. Bayan ta kuma na je na masters, na yi MBA. Daga bayan nan na kusa gamawa da MBA in kuma bayan nan na je China, can ƙasar Chinese, na yi masters ina a auditing.
To
To masu kallo fa, kun ji yadda malam ya kwaso zance, inda yanda labarin rayuwar shi, ko in ce takaitaccen tarihin yadda aka yi karatun boko. To Malam Muhammad, me ya baka sha'awa a ɓangaren karatun boko nan har ya sa kai ma ka riƙe shi hannu biyu kai?
Na farko dai, mutanen da muke tare da su a lokacin da muke kahin na je ni basic, sanda nake karatun Muhammadiya, na facing in challenges sosai. Akwai wanda suke cewa ma abunan mu jahilai ne tunda sun ƙi kai mu karatun boko. A bayan wannan abun shi ya sa ma ya ba mu ƙarfin gwiwar cewar mu da muka fara karatun boko muka riƙe shi da hannu biyu, tunda mu nuna wa innan cewar mu abunan mu a ga plan ɗinsu ne nasu takhtit ne mu fara da Muhammadiya, bayan nan mu je mu boko. Kuma wannan ya ba mu ƙarfin gwiwa. Su ɗin wa'innan ɗin wanda suke gaya mana wannan maganganu, ina jin to a cikinsu ma wani ba wanda university a bayan sun ƙare.
Malam Idris, ka faji inda zuciya ta yi amfani.
Kwarai da gaske.
Ka ji irin zuciyar da ake so gaskiya. To Hausawa, ku tashi ku zuciya. To malam, dangane da yadda ka ce kai kamar ya zanganta har ma ana muku ko habaici ko wani abu makamantan haka, har ya sa gashi yanzu kai ka zama wani abu a ɓangaren boko. Malam, a cikin ɓangaren Hausawa da suke a ƙasar Sudan akwai ire-iren ku da dama?
To gaskiya akwai ire-iren mu wanda suke ma sun yi karatun Muhammadiyyar da mu gaskiya. Kuma yanzu yana da wani aboki na yi PhD, muna ce masa Ahmad Yunus, limamin masallaci ne, ya yi PhD, muna ce mai Ahmad Yunus. To shi wannan ma ɓangaren musan da muke karatun namu na Muhammadiya, shi ya ɗau ɓangaren da ya je da aka ɗauke shi aka kai shi mahat, ya yi ƙoƙari, daga nan ma ya je university ya yi first class, daga can ya yi upgrading, ya je shi ya yi masters insa, bayan nan ya wuce kawai ya yi PhD. Yanzu zaka gansa, in ka gan shi zaka ce gashi ƙaramin yaro ne, very young, amma ya da PhD.
To malam, daga cikin sirarka mun ji cewa ka je ka ƙasar Sin, China kenan. Shin menene dalilin zuwa ka ƙasar China, ko dai wace tsaraba ka je ka tsakuro mana ka zo mana ita daga ƙasar Sin?
Gaskiya ka yi tambaya mai muhimmanci.
To Malam Idris, za a baka kyauta.
Gama cewar menene yani hanyar da ya sa na tafi Sin ko kaza kaza. To kaga dai in muka koma Imam Shafi'i yake cewa: "Akhi, lan tanala al-ilma illa sittatin, sa'unabbi'uka an ta'wiliha bi bayanin." Yake zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbati ustazin wa tula zamanin. Kaga an muka zo a cikin farko yake zaka'un, yake kuma wa hirsun, yake wa ijtihadun. Abun da ya sa na je Sin har na je masters shine ya zamo ijtihadin. Har akwai hadisan manzon Allah ma wanda yake cewa sallallahu alaihi wasallam: "Atlub al-ilm walau fi Sin." Ka gani, duk wa'annan sun zamanto daga cikin dalilai dalilan.
Masu kallon mu, ashe fa Malam Idris ba ƙaramin mutum muka ɗauko ba. Kana ji yadda yake mana barin hadisai.
Kwarai da gaskiya, ɗauko mana ya mana hadisi.
To kenan malam, musabbabin dai ilimi ne ya kai ka ƙasar Sin kenan. To wasu irin nasarori, ko in ce wasu irin abubuwa ka samu da zuwanka wannan ƙasar Sin ɗin?
Gaskiya da na je China, na koyo abubuwa da yawa. Kuma akwai yani ɗabi'u wanda su suke da su a China kuma da ba mu da su a ƙasashen Afirka gaba ɗaya.
wanda ba mu da su a Gaske.
Abun da ya sa kaga da na je China na koyo cewar they are very punctual, suna ɗaukan muhimmanci akan lokaci.
Lokaci.
Lokaci is very important. Ɗaya. Na biyu, na koyo, na yi ma wasan taekwondo a China.
Taekwondo.
Na yi wasan taekwondo. Kuma na gamu da mutane a China, na ɗauko experience, na gamu da
Malam, ka ɗauki tsawon lokaci kenan a ƙasar Sin.
Ka ɗauki tsawon lokaci. Kin ji, bakon namu yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun Hausawan Sudan wanda ya yi karatu, ya je shi ƙasar China, sannan ya yi master degree, A ganinka menene yake yasa wato al'ummar Hausa aka yi musu fintinkau ta ɓangaren karatun boko a ƙasar Sudan misali?
Karatun boko a ƙasar Sudan, shi Bahaushe a general iya ɗaukan karatun boko iya da matsaloli. Ko da ma a ce har a Najeriya ma akwai wanda suka gudu daga gudun karatun boko, Ko ba gaskiya ba?
Farko farko.
To abin da ya sa suke ganin shi karatun boko zai koya mutum ada ta Yahudawa, ada ta wannan, kuma ba su ɗauki cewar mu mun yi imanin cewa shi karatun boko daga shi ake samun likita, ake samun
samun mai ba da magani,
wanda suke ba da magani Duk dai an aka gama duk injiniya wanda zai yi wannan, duk a cikin karatun boko ake samun sa.
da sauransu.
Amma a wancan lokacin da suke gudun karatun boko, ba su samu wanda ya gwada musu cewar ba mai yiwuwa ne a yi Muhammadiya a yi boko tare gaba ɗaya, kanda mutum ɗanka zai tashi ba zai ɗau tsantsa adar Yahudawan ba, su da suke ajiye a nasu fahimta.
A ƙwarai da gaske.
Amma kuma da an ce an samu wani ya gada cewar Hausawa mu muna so ku yi karatun boko kuma da Muhammadiya gama a gama dubin tare.
Don ya zama Karatun an mai da shi ɓangaren musulunci.
Aha.
Musuluntar da
Ka gani yanzu shi Bahaushe har gobe iya cewar cewa shi karatun boko, kuma fan aka duba aka gani akwai ɓangaren da yake da gaskiya, tunda wanda suka yi boko tsantsa
a lokacin da farko farkon zuwan turawan mulkin mallaka kenan.
zai zama na Yahudanci ya shige su sosai.
Aha, zai ga ɗanɗansa ya aski kan da ya ga dama, zai ga ɗanɗansa ya yi tafiya kan da ya ga dama, ya hole, ya yi kaza kaza, ba ruwansa da shi. In aka matsa masa ma, wasu ma sai su ce ka gani wannan babansa ɗan boko ne. Kaga haka an wa an ɓata bokon suna.
To Malam Muhammad, ban da tsinin fashin ka ba, wani irin tallafi ko in ce wani irin abubuwa kake ganin ya kamata a taimakawa Hausa wannan da shi domin su keɓanta, ko in ce da zai kawo maganin wannan abubuwa, ko in ce yadda suka jahilci ɓangaren karatun boko?
An gaskiya muna son tau'iya,
Wayar da kai kenan.
Wayar da kai ɗaya. Muna so a yi jam'iyyoyi da munazzamat wanda za su zamanto su aikinsu su wayar da kai, su yi yaƙi da jahilci, tunda a maganan da nake yanzu mu mayawaici duk ƙabilu na Sudan suna karatu, daga baya suka fara karatu, ko ba gaskiya ba?
Ƙungiyoyi
Amma me matsala mu, me zai hana mu Hausawa mu ɗauki wannan ɓangaren mu yaƙi da jahilci, ya zama mun yi institutes, ya zamo akwai Makarantu, akwai dai a yi dai abun da za a yi dai a iri daban-daban wanda zai sa a wayar da kan mutanen cewar a sa yara su yi karatu.
Makarantu kenan.
Shine abun da zai shayo mana matsalar gudun karatun boko da ake.
To Malam Muhammad, ban ƙara da tsanin numfashinka ba, yadda na ji kai gashi dan boko ne kuma ka yi karatun Muhammadiyya, to ya kamata kai as mutumin da ka hada a ɓangarorin guda biyu, akwai wasu nasarori da ka samu, ko wasu irin nasarori ne wa'annan?
Na farko da na yi karatun Muhammadiya ne karatun boko, daga zan tuno wata history haka, wata ran na zo wani malaminmu da na da ya zo ya saman ana program in Islamiyya haka. To sai ya ganni ina zaune a can baya, bayan na yi masters ne na taƙana, ina masters ɗin taƙana, sai ya kira ni yake ba za ka zo ka zo na a nan ba kaɗan wannan? Nace na riga na shiga kan na da turanci wancan, sai na duba. To ka gani, yani na amfani cewar yani karatun Muhammadiya na koyi hadis a shi, na zamo ina tafiya da tarbiyya ta musulunci gaskiya sosai. Ko wani na gani zan ce mai wannan ɗaya. Na biyu, ɓangaren boko kuma a shi na san ya zan tafiyar da al'amuran rayuwa, har ma na ɗauna specialization ɗin, kuma na yi aiki a ɓangaren karatun boko, na koyar da mutane sosai da dama.
Don kuwa gashi an ce kai yanzu babban malami ne a manya-manyan jami'o'in Sudan.
Gaskiya alhamdulillah, yani shi dai a ce baiwa ce ta Allah.
Baiwa ce ta Allah.
To ni ina gama Canadian na zamo Yani director na UNESCO.
UNESCO.
Yani Center for English Training. Daga nan na zamanto ina karanta mutane Turanci.
Masha Allah.
Da kuma daga nan na wuce na je na fara koyarwa a centers, training centers, different training centers.
Bakon Namu kin ji ya yi
Daga cikinsu akwai
Bakon namu babba ne.
Babba ne, ya samu
International
mutum ne.
nasarori Da yawa sosai.
To Malam Idris, ka san an ce ba Bahaushe ya ce shi fa taɓa zuma ne kuma taɓa karatu, kuma dama an ce farkon karatu maɗaci, ƙarshen shi ne zuma.
Ƙarshen shi
To Malam, dangane da ka faɗi nasarori, ka faɗa mana wasu daga cikin nasarorin da ka samu, to ko za ka iya mana wasu ƙalubale da ka fuskanta lokacin wannan karatu?
Karatu, ƙwarai da gaske. Babu wani wato nasara da mutum zai samu ba tare da ya fuskanci ƙalubale ba.
Ba tare da ya haɗu da
To dai ƙalubale dai da na samu, na farko challenges inda na samu a cikin wasu mutane da farko ma kan ma na kai ga wannan, suna ganin cewar shi ka za a yi mutum a kai shi wannan karatun Yahudawa, karatun kaza kaza, mutumin nan haka. Ka san dai makarantar da ne karatu da ita makaranta ce ta Christian Association.
Canadian ko?
Wadda ba ma kan Canadian din, ita St. Peter and Paul din.
Oh, St. Peter.
To wasu suna ganin mutumin nan zai canza, ba zai bi hanyar tabarkin addinin Musulunci ba, kaza kaza kaza.
Addinin mutane kenan.
Kaga wannan ƙalubale. Na biyu, akwai wasu ma za su yani za su ce wai specialization din da ma ka ɗauka suke da gani, to wai za ka ɗau business administration, to wai babanka kamfani gare sa ko kaza kaza, ka gani.
Malam Muhammad, ban da tsinin fashin ka ba, a gauci dangane da lokaci yana ta hararan mu, wani kira za ka yi wa wannan al'umma ta mu ta Hausa don cewa su ƙara zage dantse wurin neman ilimi duka ɓangarorin guda biyu?
Wajen karatun boko ba?
Gaskiya ina kiran al'umma Hausawa duka na duniya gaba ɗaya a dage a nemi ilimi, tunda yanzu kaga duk wani abu kake so ka same shi, in politics ne, in kuma me Sai da ilimi.
Sai da ilimi.
To kuma in akwai naka agun ko kuma kai kai ne agun, za ka iya ka gani ka taimaka naka. To ina kiran al'umma Hausawa du jama'a a tashi a barbarci a nemi ilimi na boko kuma da Na addini, tunda wa'annan aka gama biyu gaskiya suna ba mutum wa ake ce masa babban mutum Mai makami insha Allah.
Na addini. Suna mai da mutum babban mutum kamar ka kenan, malam. Masha Allah.
To malam, bari mu dan tambayi wani ɓangare, ɓangaren iyalai fa. Ko dai akwai ne, ko dai ana an yi
Ina da iyali gaskiya, ina da matata Muhal.
Masha Allah.
Ita ba ma daga Nuhut na aurota, yani 'yar Laraban Sudan ce. Kuma yanzu ina jin tana can ma, yani tana can ga iyayenta.
Masha Allah.
Ta je haihuwa ne.
Allah sauke ta lafiya.
Allah ya sauke ta lafiya.
Allah sauke ta lafiya.
Kuma
To masu kallon mu, kun ji fa yadda wannan babban mutum Malam Muhammad Ibrahim ya samu wannan ɓangaren ilimi guda biyu. Dama an ce, Malam Idris, kowace nasara sai ka fuskanci Ƙalubale.
Sai ka fuskanci ƙalubale.
Dangane da ƙalubalen da ya tashi a cikin wata al'umma ne ta mu ta Hausa, ta wani ɓangare na Sudan, wanda an san mafi aksari ba fiye yin karatun boko suka yi ko kuma ba su karɓe shi yadda ya kamata ba hannu bibi ko, Malam Idris?
Haka ne, ƙwarai.
Amma sai gashi yau rana tsaka ga gandun ni mutum ma zan ce shine mutum na farko, Malam Idris, da na fara gani a wannan al'umma ta mota
Ƙwarai da gaske. Farko, ƙwarai da gaske. Wanda na fara gani yana da digiri digiri.
da za a ce gashi Bahaushe amma kuma ya haɗa ɓangarorin guda biyu. To masu kallon mu, dangane da kiraye-kirayen Malam Muhammad, ya ce ku tashi ga al'umma Hausa, ku ƙara zage dantse domin neman ilimin Arabi da na boko, inda shi ma Yahudancin za a sarka shi a mai da shi Musulunci.
Ƙwarai da gaske, a musuluntar da ainihin wato Yahudancin kenan Saboda mutane su amfana.
Yawwa, karatun boko. To masu kallon mu, lokaci yana ta hararan mu. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau Asabar na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, inda muka tattauna muku ɓangaren lafiya tare da daktan mu da kuma ɓangaren zamantakewa tare da Malam Muhammad Idris, inda suka kawo mana babban bayanai akan ɓangarorin guda biyu duka.
Ibrahim.
Inda za mu ce ku tara da mu ranar Litinin mai zuwa, inda za mu ƙara kama ku wani sabon shirin na Hantsi Leƙa Gidan Kowa dangane da lafiya uwar jiki da kuma zamantakewa.
Bari in ƙara miki yara ranar dai An canja ranar Talata insha Allah.
Ranar Talata ne?
Ranar Talata ne.
To masu kallon mu, to kun ji Malam Idris ya samu babban bayani. Ku tara da mu domin samun wani sabon ƙayatattun shirye-shiryen. A nan za mu ce muku mu ne muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma. In an girma a san an
A ba su bayani.
So what is moving on? We don't know what is going on. So what is happening? We don't know what is happening.
Make you see my people, them a sparking. Some of them a them a them a them a arguing. Some of them, some of them a them a fighting. Them a fight, them a killing one another. Kini Shele, Kini Mary. My country is not a movie. Kini Shele, Kini Gudana. My country it is slowing down. We have to be living together, together, loving one another. We have to be brother, keeper, sister, keeper, and keep it together.
Tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
I get to one good friend whose name is Inusa Chukudi Ayola Didi Musa in Paza, But him go school for Congo Russia.
Typically Hausa.
One plus one equals the answer. Teacher ban sani ba ba shi kusa. Ko ya sani kan shi da susa, amma ya san Nigeria bosa. Ya san arewa da kudu, zai je daga yamma, gabas da kudu. Ya hau tudun Obudu da Zuma yana ihu, duk Nigeria mu haɗu. Mu zama ɗaya domin mu tsaya a tsaye ba jan baya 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 ba jan baya baya baya.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Allah a rinka tunani in an girma a san an girma.
Attention, me I got a mention. The jawabi until they go enter. We're supposed to be brother, keeper, sister, keeper, living together. Whether you be northern or southern, hey, western or eastern, hey, Christian or Muslim, Wazobia, one Nigeria. A rinka tunani in an girma a san an girma.
Dan Allah a rinka.